Assalamu alaikum jama'a, muna lafiya ya yau da dama muna lafiya. Duk wanda ya san da ya ba da takardar shi dai nan dai safara ga sunan dai an zubo su waje. An zubo su waje. Mu dai muna bincike dai mu ga waɗanda mun ka sani. Waɗanda mun ka sani dai za mu biyo musu da takardar su. Waɗanda ba mu sani ba gaskiya su samu lokaci su zo su nemi takardar su. Allah dai sauke, Allah dai sauke. Eh, shanjalan nan da an ka ce shi jirgin banza. Kun san an amsa takardun ku, ga sunan an zubo su waje. To Allah dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko ina kira da mahukunta wakilanmu waɗanda aka turo muna a nan ambasad. Wannan abu da aka yi bai dace ba ko guda. Kina radda mutane suka taru ambasad, wasu mutane daga ciki sun kai ta amsa takardun mutane, sun kai ta amsa carte consulaire CC na mutane, suna cewa za su rubuta mutane, mutane da dama. Wannan babban kuskure ne. Kuma yanzu farfini sai aka watso takardun 'yan Nijar nan bayan ambasad, ba ma cikin ambasad ba, baya inda wani mai sai da abinci na an ka watso takardun mutane, wai ana dibi wanda ga so ya zo ya dibi tashi. Har na ga in kun ji wani mutum ne dai daga ciki yana cewa bari shi diddiba mu mutanen da ya sani. To wannan babban kuskure ne. Na farko, idan hukunci za a yi, a yi ma waɗanda sun ka amso takardun mutane, a yi musu hukunci. Idan an kai musu hukunci, sai ambasad ta riƙe waɗannan takardu inda suke, tunda akwai attaché de police, su aje wannan takardu can inda suke. Wannan mutane waɗanda suka amshi takardun mutane, sai a ce duk wanda ya sai ya amshi takardun mutane, ba gangame su za a yi haka a zo a zube su ba. Wannan walakanci ne. Na farko, an yi ma takardun Nijar walakanci. Na biyu, an yi ma safara walakanci. Na uku, an ɗauki takardar Nijar ba ta da wani inganci. Kamata yi wanda suka amshi takardun mutane, tunda an san su, a sa su, su za su yin kiran mutanen da suka amshi takardunsu, su yi bidiyo su ce wanda ya sai ya ba mu takarda, ya zo ya amshi takardar shi. Idan ka zo amsa takarda, sai a tambaye ka a ce mi sunanka, sunana kaza, sai a dibi takardar shi a bashi abin shi ya tahe shi. An sha kama kwanan baya sai da aka kama bagwara 'yan Najeriya, bagwara ko Hausa bata iya ba, da sese ta Nijar, carte consulaire. Kenan wannan gaskiya kiran da muke yi, wannan takardu tun da ma yanzu haka suna nan wannan wuri, to dan Allah muna kira a maida su cikin ambasad. Idan an ka maida su cikin ambasad, a sa su a aje su wuri guda, a yi sanarwa mutanen da suka ba da takardunsu ga waɗansu mutanen da suka ba, to wannan mutane a tilasta musu ba kowa takardar shi 'yan na 'yan ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma a yi musu hukunci, me yasa suka amshi takardun mutane? Me yasa suka amshi takardun mutane suka tayi har suka zube su haka suka yi mu takardu walakanci? Wannan walakanci ne. Kuma an walakantar da ma takardar ɗan Nijar, an walakanta ta. Tana ɗauke da drapeau na Nijar. Drapeau Nijar muna alfahari da shi. Muna alfahari da drapeau Nijar. Yanzu su waɗanga masu cinta takardun ɗin, in suka cinci takardun suka zo suka ba wasu mutane can waɗanda ma ba nasu ne ba, shin ta ba ai hasara ba? Sannan kuma ne a kira ga 'yan Nijar, da Allah mu zan wayayi, mu zan masu hankali. Ba ka zuwa ka zo wani mai ce maka kawo min takarda ka bashi, bai dace ba. Ran nan ma abin da ku kuka yi 'yan Nijar, mun yi ayi abin da bai dace ba. Ayi abin da bai dace, bai kamata ba. Mutumin ba ma'aikacin ambasad ba, ba wani umarni an ka bashi da cewa shi amshi takardu ba, sai ku amshi takardun 'yan Nijar kuma ku zo ku yi musu walakanci hakan ga. To wallahi idan ba a ɗauki doka akan wannan abu ba, to abin da zai faruwa akan gaba sai yahi wannan. Kenan duk wanda ya taka doka, doka ta haushi, wannan shine ya kamata. Takardu ko amshi takardun mutane, ku kirai su ɗaya bayan ɗaya, kowane ya zo ya amshi takardar shi. Tunda yawanci akwai waɗanda suka amshi takardun, suka amshi lambobin mutane. Eh, kuka amshi lambobin duk wanda ya baku takarda, sai da ya baku abun, ya baku lamba tai. To me yasa ba za ku kirai su ba, ku yi bidiyo su zo su amshi takardun su? Sai ku wace takardun mutane bayan ambasad. Wallahi wannan babban walakanci ne. Yan uwa, ku yi partager wannan bidiyo har shi zo ko ina. Ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.